Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijinki Mijina Ne. Na marubuciya Momin Minal, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ta ce Gimbiya ta fi ta ce ku biye wannan shashashar baiwar har ta kai ku mahallaka. Ita ɗin fa ba kowa ba ce face baiwa, baiwar ma tsintacciya marar asali. Kun gani kuwa ba abin da ta sani bare ta taimake ku, domin taimakon kanta ma ba za ta iya ba bare ta taimaki wasu. A'a, mu za mu bi maganar ta ne, domin kuwa a cikin maganganunta akwai ƙamshin gaskiya, saboda haka ita ce ƙaramar mu, amma yanzu ita ce babbar mu, domin ga dukkan alamu za ta iya tsayatar da mu daga wannan garin. Cikin fushi Gimbiya ta fi su ta dubi Rauda tana wuce ta ce, ke rayuwarki ba ta da amfani, saboda haka ki sani ba za ki bar nan gurin ba, a nan za ki ƙare rayuwarki. Ikbal kuwa takobinsa ya zare suka fara yaƙar junansu da mutanen nan. Kakkashe su yake yi, amma sai ƙara yawa suke yi. Tuni Ikbal ya galabaita domin duk sun yayyanke shi a jikinsa. Ana cikin haka shugaban gurin ya fito yana tafiya jini yana zuba a wuyansa. Suna ganin sa wasu suka yi kansa suna ba shi labarin Ikbal. Nan fa ya ce su kashe shi, baya cikinsu. Sannan ya ce a buɗe matan a haɗe su dukkaninsu matan gurin a babban keji guda ɗaya. Nan fa suka yi wa Ikbal jina-jina har ya faɗi ƙasa kamar ya mutu, amma doguwar suma yi. Kama shi suka yi suka rataye shi a sama, suka ce haka zai tabbata a gurin har ya zagonye. Ana buɗe su Rauda ta yi wani tsalle ta ƙwaci takobi a hannun ɗayansu. Ita ma Gimbiya ta fi su haka. Nan fa suka shiga fafatawa suna yaƙar su, su ma sauran matan suka ringa ɗaukar duwatsu suna dukansu da shi. Shugabansu ne ya ɗauki takobi ya kan Ikbal zai cire masa kai, domin kuwa fuskar Ikbal ta faɗi ƙasa. Ogan ya gane ko shi waye. Ai kafin ogan ya ƙarasa tuni Rauda ta tafi a guje ta cilla wuƙar ta sama saitin igiyar da aka ɗaure Ikbal da ita. Ai kuwa igiyar ta tsinke, Ikbal ya faɗo ƙasa. Sake nufar Ikbal mai gurin yayi, tuni Gimbiya ta fi ta cire wa ogan hannu da takobi. Ai kuwa a take ogan ya zube a gurin. Ita kuwa Rauda kan Ikbal tai tana cewa, ka tashi mana Ikbal, kai fa jarumi ne, don Allah ka tashi ka taimaka mana mu fita a nan gurin. Su ko su Gimbiya ta fi su da sauran matan sosai suke faɗa da azzaluman gurin nan, inda matan duk suka sussumar da su. Ko da Gimbiya ta fi su ta hango Rauda a gurin Ikbal, da sauri Gimbiya ta fi su ta nufi gurin da takofinta. Ta ɗaga za ta sare kan Gimbiya Rauda, amma Ikbal ya riƙe takofin ya sa ƙafarsa ya ture Gimbiya ta fi su. Ita ko Rauda bin su ta da kallon mamaki domin bata san Ikbal ya farka ba. Ta ce Ikbal ya yi riƙe hannun Rauda ya rungume ta a jikinsa tsam ya ci gaba da yaƙar sauran azzaluman. Ana cikin haka tawagar sarkin Failura suka iso gurin mutanen da Gimbiya ta fi su ta yi wa wayo ta guje musu. Nan ba su ma suka shiga yaƙar azzaluman. Cikin lokaci ƙanƙani duk suka kame azzaluman suka ɗaure su. Ikbal ya ce duk su ja su su kai su masarautar Failura. Shi ma yana nan tahowa shi da su Gimbiya. Haka kuwa aka yi, tawagar masarautar Failura suka tafi da waɗannan azzaluman mutanen suka sa su a cikin sarƙa suka kama hanyar masarautar Failura. Sannan Ikbal ya sa Ladi ita ma ta yi waɗannan 'yan matan ragama da su Gimbiya ta fi su da Rauda jagaba suka kama hanyar masarautar Failura. Shi kuma yana biye da su a baya. Bayan sun yi gaba ne Ikbal ya jefa wuta a wannan gidan azzaluman ya ƙone ƙurmus, shi kuma Ikbal ya bi ta kan wannan dutsen da ya hauro sannan ya koma. Ai kuwa ya samu su Ladi a gurin nan ba suka haɗu da shi suka yi ta tafiya har magariba ta yi, sannan suka yada zango a kusa da wani lambu. Ikbal ya shiga ya tsinko musu itaciya suka cicci, sannan ya ce za su kwana a gurin, da safe su ci gaba da tafiya. Rauda kuwa cikin lambun ta shiga ta tsinko wani magani ta markaɗa shi da dutse, ta shashafa wa Ikbal a wajen ciwukansa. Shi ko Ikbal sai binta yake yi da wani shu'umin kallo yana murmushi. Ai Gimbiya ta fi su kamar ta je ta shaƙe Rauda haka take ji. Kallon Ladi Gimbiya ta fi su ta sannan ta ce, Ladi, ina son a daren yau ɗin nan in kasance da mijina Ikbal. Saboda haka ki bani shawara akan yadda zan yi in same shi. Tunani Ladi ta tsaya yi can kuma ta ce, ranki ya daɗe, akwai wata itaciya wanda in har namiji ya ci ba zai iya kwana ba sai ya tara da mace. Cikin murna Gimbiya ta fi ta ce, za a same ta a nan? I ranki ya daɗe, zan shiga lambun can in samo. Idan na samo zan ba wa Rauda ta bashi, zan ce mata magani ne, domin idan ba ita ta bashi ba ba zai ci ba ko da kuwa ke za ki bashi. Dan na ga ya fi yarda da ita, saboda haka idan har ta bashi sauran dabarar kuma tana hannun ki ranki ya daɗe. Haka kuwa aka yi.
Ladi ta je ta samo ganyen ta ba wa Rauda, ta ce, "Gashi Rauda, ki ba wa yallaɓai ya ci kafin safiya. Duka ciwukansa za su bushe." Cikin murna Rauda ta karɓi maganin, ba ta yi tunanin komai a ranta ba, ta ba wa Iqbal ya ci, tana masa kallon soyayya. To fa, zuwa can guri ya fara yin duhu, Iqbal ya ji yanayinsa ya sauya, don haka ya tashi ya ja hannun Rauda domin su bar gurin. Amma Rauda ta turje domin ta tsorata da yadda ta ga yanayinsa ya koma. Cikin tsoro ta ce, "Ina kuma za mu? Mu je ki bani haƙƙina, ba zan iya jurewa ba. Wani yanayi nake ji." Zare ido Rauda ta ce, "A ina kuma? A dokar daji fa muke." Ai kafin Iqbal ya yi magana tuni Gimbiya ta fi su ta zo ta raba hannunsa da na Rauda. Ta rungume shi ta fara masa wani salo mai wuyar fassarawa. Ita ko Rauda tana tsaye a gurin kamar an dasa ta. Can sai gani Iqbal ta ya ɗaga Gimbiya ta fi su cak sun bar gurin. Ita ko Rauda da gudu ita ma ta bar gurin tana kuka. Shi ko Iqbal idanunsa ya rufe, wata irin sha'awa mai ƙarfin gaske yake ji wanda bai taɓa jin ta ba a rayuwarsa. Don haka burinsa kawai ya samu abin da yake so. Can cikin ciyayi ya nufa da Gimbiya ta fi su, gurin ga duhu amma gurin sai ƙamshi yake zabgawa. Ga sanyi, ga ciyayi masu laushi da taushi. Ajiye Gimbiya ta fi su a kan ciyayin nan fa ya shiga mata salo iri-iri. Ita ma tana maida mar da martani domin kuwa Gimbiya ta fi su a hannu take. Dan kaka sarauniya sosai ta tsuma ta, Iqbal kuwa tuni ya samu abin da yake so. Nan baya hau batu yana zayyana wa Gimbiya ta fi su kalaman soyayya dan shi a tunanin shi Rauda ce. Ita kam Gimbiya ta fi su dorewa kawai take yi saboda azaba. Amma haka ta rinsa ido ta ci gaba da karɓar saƙonsa na azaba. Gashi sai sambatu yake yana kiranta da sunan Rauda. Bakin ciki a zuciyarta kamar ta yi yaya, haka ta yi ta zubar da hawaye. Wai a ce mijinta abin santa amma yana haɗa ta da baiwa, baiwar ma ƙasƙantacciya irin Rauda. Haka Gimbiya ta fi ta sha kukanta ta ƙoshi, ko Iqbal ma bai san tana yi ba domin yana can tasa duniyar. Iqbal bai gane Gimbiya ta fi su ba sai da ya ji ya sami yadda yake so sannan ya ƙyale ta. Ita ko a lokacin ta gaji iya gajiya, ga baƙin ciki da ya mata katutu a zuciyarta. Domin ita kam a rayuwarta in tana da matsala to Rauda ce matsalarta. Saboda haka dole ne ta san abin yi akan Rauda domin ba za ta taɓa bari Rauda ta raba ta da Iqbal ba. Shi ko Iqbal gefe ya murgina ya kwanta, nan baccin gajiya ya gaba da shi. Ita ko Gimbiya ta fi sa haka ta kwana tana tunani har asuba. Amma ko ba komai zuciyarta ta yi mata sanyi domin yanzu ita da Iqbal sun riga da sun zama abu ɗaya. Matsawa gurin Iqbal ta kwanta a jikinsa ta rungume shi tsam domin tana so idan ya farka ya gansa a haka. Ai kuwa Iqbal yana farkawa ya ji an rungume shi. A hankali ya buɗe ido ya sauke idanunsa akan Gimbiya ta fi su da take baccinta akan ƙirjinsa. Hankalinta kwance. Tunani ya fara yi nan ya tuno abin da ya faru jiya. Shi dai ya san ya riƙo hannun Rauda saboda matsananciyar sha'awar da yake ji, amma gashi yanzu ya gan shi tare da Gimbiya ta fi su. Kenan hakan yana nufin da Gimbiya ta fi su yayi tarayya ba da Rauda ba. Zame jikinsa ya kwantar da ita, a hankali ya nufi can gefe da su domin akwai tafkin ruwa a gurin. A gefen tafkin ya tsaya ya rage kayan jikinsa, nan ya shiga tsaftace jikinsa yana murmushi domin ya so a ce daren jiya tare da Rauda ya kasance, amma ya kasance tare da wacce zuciyarsa ba ta so. Amma shi kenan tunda ita ma matarsa ce. Kuma yanzu ya san bai isa ya rabu da ita ba domin kuwa ya mata laifi ta hanyar auren baiwarta. Saboda haka zai zauna da su dukkaninsu a matsayin matansa. Sai dai ya san zuciyarsa da Rauda ta aminta a matsayin abar santa. Amma zai koya mata yadda za ta so Gimbiya ta fi su ko da kaɗan ne, sai dai kuma hakan ba zai yi ba. Sai ta gyara mugayen halayenta. Haka dai ya ci gaba da zancen zuci har ya gama wankansa. Zai bar gurin kenan ya hango Gimbiya ta fi tana tahowa cikin wani irin taku na ɗaukar hankali. Kansa ya ɗauke daga gare ta amma sai ya ga ta zame ta faɗi tana cewa wash tare da riƙe ƙafarta. Kamar ba zai kula ta ba sai kuma ya ƙarasa gurin ya sunkuya ya riƙe kafaɗarta yana cewa lafiya. Ya riƙe ƙafarta ta yana cewa lafiya. Ƙafata ciwo take yi, ina ganin ta gaji ne shi yasa ta kasa ɗauka ta domin jiya da daddare ka wahalar da ita da yawa. To ki je ki wanka mana. Sai mu nemi magani. Murmushi Gimbiya ta fi ta sannan ta ce, anya kuwa zan iya? Anya kuwa zan iya? Ka dai taimaka min. Haka Iqbal ya ɗaga Gimbiya ta fi cak ya nufi bakin ruwan da ita, taimaka mata ya ta yi wankan sannan ya ɗauke ta cak dan ya mayar da ita gurin da su Ladi suke. Ita ko Gimbiya ta fi su ta rirriƙe shi gam tana manne a ƙirjinsa tana jin wani son sa na ratsa ta. A hanya Iqbal ya gamu da Rauda, ita ma za ta je gurin ruwan. Ai Rauda na ganin su gabanta ya faɗi dam. Domin jiya kwana tai tana kuka saboda kishi.
Shi ko Iqbal sauke Gimbiya ta fi su ya nufi gurin Rauda. Kin tsayawa Rauda ta yi, barin gurin ta yi da gudu, ita ko Gimbiya ta fi su hannun Iqbal ta kama suka bar wajen, amma sai waiwayen Rauda yake yi. Bayan gari ya gama yin haske, kowa ya yi abin da zai yi, nan fa suka ƙara ɗaukar hanya suka ci gaba da tafiya. Shi ko Iqbal yana so ya yi magana, amma Rauda sam ta ƙi ba shi damar hakan. Ta ma matsa can gefe abinta ita da Hindu, sai hirarsu suke yi. Ita ko Gimbiya ta fi su duk ta langwaɓe wai ba ta da lafiya, tana manne jikin Iqbal. A zuciyarta kuwa ji take yi ta fi kowace mace sa'ar miji a rayuwarta. Saboda haka ba za ta taɓa bari Iqbal ya rayu da Rauda ba, dole ne ta raba su ko ta yaya ne. Haka dai suka ci gaba da tafiya har sai Iqbal suka haɗu da abokinsa Haruna da sauran abokansu da kuma shugabanninsu. Nan suke shaidawa Iqbal masarautar Falura za su nufa domin kallon wa'innan 'yan ta'addar da ya ci galaba a kansu, domin sun ga tawagar masarautar Failura da wa'innan 'yan ta'adda. Kuma sun san ba wanda zai yi galaba a kansu in ba Iqbal ba. Na haka duk suka ɗunguma suka yi masarautar Failura. Ba su shiga masarautar ba sai dab da magariba suka su ko tawagar masarautar tun rana suka iso. Nan ba masarautar ta ɗauka da dawowar Iqbal da kuma Gimbiya ta fi su. Kai tsaye Iqbal ɓangaren su ya nufa da Gimbiya ta fi su, domin kuwa jikinta ya ɗau zafi, zazzaɓi ya rufe ta. Bayan ta ya sa su kula da ita su kuma ba ta magani, sannan ya fice zuwa masallaci. Ita ko Rauda suna isa ɓangaren su na bayi ta wuce ta je ta rungume mahaifiyarta tana kuka. Ita ko ummanta tana so ta buɗe baki ta yi magana amma ta kasa. Rauda kuwa da mamakin da sauran bayi ƴan uwanta ba wanda ya kula ta. Sai ma raɗe-raɗi da ta ji suna yi akan guduwa da suka yi ita da Iqbal. Ita ko Rauda a zuciyarta ji take yi ba wanda ya isa ya raba ta da masoyinta ko waye shi. Domin kuwa za ta iya faɗa da kowa akan Iqbal. Shi ko Iqbal bayan sun gama sallar isha'i rakiya ya yi wa Haruna zuwa masaukin baƙi, sannan ya musu sallama akan sai da safe. Ya nufi ɓangaren bayi ya sa aka kira masa Rauda. Tana zuwa ya kama hannunta ya ja ta. Ita ko Rauda binsa take yi tana cewa, ina za ka kai ni don Allah? Ka cika ni in je in rayu da mahaifiyata, ina son ta. Ka bar ni in yi bankwana da ita tun na san gobe kashe ni za su yi tun da ka je ka aure ni. Rufe mata baki Iqbal ya yi da hannayensa, ɗaukar ta yi cak ya nufi ɓangaren Gimbiya ta fi su da ita. Ta ƙofar baya ya shiga ba wanda ya gansu. Kai tsaye ɗakinsa ya nufa da ita, ya ɓata rai kamar bai taɓa dariya ba a rayuwarsa. Nan jikin Rauda ya hau ɓari, ta ji tana tsoronsa. Gasasshen naman ɗawisu da kayan marmarin da Gimbiya ta fi su ta sa aka ajiye masa ya zauna ya jawo Rauda ya dinga bata tana ci, shi ma yana ci, suka ci suka ƙoshi. Ɗaukar ta yayi ya nufi bayi da ita suka yi wanka, ita dai Rauda jikinta sai ɓari yake yi. Tuni tsoro da kunya suka rufe ta. Nan fa ta fara da na sani akan biyewa zuciyarta da ta ya ta kamu da son Iqbal. Duk da ta san shi ya fara kamuwa da santa. Shi kan Iqbal alwala ya sa Rauda ita ma ta yi. Nafila suka yi raka'a biyu tare da addu'o'i, sannan ya ɗauro da yi kan makeken gadonsa da ita. Nan ya shiga bata jawabi. Ita kam Rauda kuka ta fara tana cewa, don Allah ka rabu da ni, ina ganin kamar ban yi wa kaina adalci ba. Kai ɗin shugabana ne, Gimbiya ta fi su ita ma uwar ɗaki na ce, ka rabu da ni kawai, zan fita a rayuwarku. Zan yi nesa da ku. Ina ji a zuciyata kamar ni ɗin maciya amana ce. Wani zogi ta ji ya ziyarce ta, buɗe baki ta za ta yi ihu amma Iqbal ya haɗe bakinsu. Haka Rauda ta wahala iya wahala a hannunsa. Shi ko Iqbal sai da ya gamsu iya gamsuwa sannan ya ƙyale ta. Washe gari kuwa da wuri ya tashi bayan ya sallah ya nufi gurinsa abokinsa da shugabansa. Sai haske da walwali yake yi, sai tsokanarsa suke yi da ango ango. Ita ma Rauda bayan ta tashi ta gyara jikinta ta fice ta ƙofar baya, tana ɗingishi ta nufi ɓangaren sa na bayi. Tana fita Gimbiya ta fi ta shigo ɗakin, yadda ta ga ɗakin ta ji bata yarda da ɗakin ba. Kuma ta ga kamar an buɗe wannan ƙofar da ba a taɓa buɗe ta ba. Da sauri ta buɗe ƙofar ta leƙa, Rauda ta hango tana ɗingishi har ta kusan ƙurewa ganinta. Ita ko Gimbiya ta fi cikin baƙin ciki ta mayar da ƙofar ta rufe ta fita a ɓangaren, ta yi ɓangaren kaka sarauniya. Shi ko mai martaba Abdulgaffar sa bayi kowa da ke cikin fadar ya hallara har ma da na waje da kowa da ke cikin gidan sarauta. Yarima Okasha ne kawai baya nan, domin kuwa kwana 2 da suka wuce ya bar ƙasar saboda baƙin cikin abin da Rauda ta masa. A cewarsa kuwa ya tafi ƙaro ilimi. Gimbiya ta fi su ma da kaka sarauniya sun iso yanzu, kaka sarauniya ta sa aka kawo dukka bayan gidan har Rauda da mahaifiyarta da bata da lafiya. Sannan mai martaba ya sa aka kawo 'yan ta'addan da Iqbal ya kamo kowa ya gansu. Aka yi tattar da su sannan aka ɗebe su aka kai su gidan yarin masarautar, don a nan za su ƙare rayuwarsu har abada.
Nan kowa ya shiga yabawa Iqbal domin ya yi musu magani da aka kasa yi musu shekara da shekaru. Kyaututtuka mai martaba ba wa Iqbal na gidaje da gonaki. Bayan haka mai martaba ya ce, amma za ka fita a fadar nan, ba za ka sake rayuwa a cikinta ba domin ka ci amanar fadar nan, ka sace mata baiwa, ka je ka aure ta ba tare da saninta ba, kuma ka ci amanar matarka ta fari, wato Gimbiya ta fi su, dan kai mata kishiya da baiwarta, alhalin kai ɗin baka da wani matsayi, kai ba jinin sarauta ba ne, hasali ma kai baka da asali, tunda ba wanda ya san asalinka. Saboda haka masarautar Falura za ta raba aurenku da Gimbiya ta fi su, sannan ta raba aurenku da baiwarta da ka sace, kuma ta hukunta ka akan hakan tunda ka yi yaudara. Cikin ɓacin rai Iqbal ya ce, ba wanda ya isa ya raba aurena da matana, kuma Rauda da ake kira da baiwa na riga da na ‘yanta ta, kuma tare da sanin masarauta na ‘yanta ta. Saboda haka ba wanda ya isa ya ƙwace ta a hannuna domin ai na ‘yanta ta, ta zama matata. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.